أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauran mu, ina kare muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka mai taken ibada da hukunci. Dan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara. A shirinmu da ya gabata mun kai ƙarshen bayanai akan kurakurai waɗanda suke faruwa a lokacin da mutum ya samu kanshi gurin ibadar aikin hajji da umara. Wasu kurakuran ana yin su ne a ainihin tun gabanin a shiga cikin ihrami, wato a ɗauki harama. Wasu kurakuran lokacin da Alhaji ya samu kai cikin harama, wasu kurakuran lokacin tawafi, wasu a gurin sa'ayi ko gurin tsayuwa Arafa, ko kuma ainihin kwanan Muzdalifa ko gurin jifa ko gurin yanka ko makamantan wannan. Daga ƙarshe mun yi bayani bakin gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sanar da mu kuma ya ba mu ikon mu faɗa. Muka yi alkawarin idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi za mu zo mu yi bayani akan hukunce-hukuncen ziyarar garin Madinatul Munawwara, Madina birnin manzo, garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, garin da manzo Allah ta'ala ya umarce shi ya baro ƙasarsa, mahaifarsa, inda aka haife shi garin Makka, ya dawo cikinta. Haka kuwa aka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina. Sa'annan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi rayuwa mai tsawo a cikin garin Madina. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya anshi rayuwarsa a wannan babban birni, kuma yana kwance a wannan gari. Sa'annan kuma idan kiyama ta tashi, Allah ta'ala zai tada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga kabarin shi a cikin garin Madina. Madina gari ne mai albarka, gari ne mai daraja, gari ne na tarihi, gari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zaɓe cikin garuruwa guda uku na duniya wanda akwai masallatai a cikinsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a niƙa gari a yi tafiya ta kanas ta Kano da sunan ibada sai dai garuruwa guda uku, a garuruwan ma guda uku masallatai guda uku. Na farko masallacin Ka'aba wanda yake garin Makka. Duk inda kake a duniya aka iya tasowa ta kanas ta Kano ka zo wannan masallaci ka yi ibada. Guri na biyu masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ke ainihin garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka iya tasowa ta kanas ta Kano duk inda kake a duniya ka zo wannan masallaci don ka yi ibada. Sai kuma ainihin Baitul Maqdis wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma za ka iya zuwa ka je ka yi ibada. Sallah a masallacin Ka'aba yana daidai da sallah a wani masallaci sau 100,000. Sallah a masallacin Madina, masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana daidai da sallah a wani masallaci sau 1,000. Sallah a Baitul Maqdis yana daidai da sallah a wani masallaci wanda ba shi ba sau 500. Allah ta'ala ya datar da mu. To alhazai kowa yana shauƙin ya je garin Madina saboda gari ne na ziyara. To sai dai ya kamata gabanin Alhaji ya je Madina ya san ina ne Madina, domin Madina ta bambanta da sauran garuruwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Zaman garin Madina shi yafi alkhairi gare su da sun sani. Insha Allah za mu zo mu kawo hadisin nan a cikin darasin mu, kuma mu faɗi sababul wurud na zuwan hadisin, dalilin da isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce garin Madina shi yafi alkhairi akan wani gari wanda ba ita ba. Don haka a takaicen takaitawa 'yan uwa musulmi, garin Madina yana da falala, yana da daraja, yana da wata kima saɓanin sauran garuruwa. Shi yasa hadisai da yawa suka zo suke nuna falalar wannan gari da darajar shi da kimar shi a cikin wannan shari'a ta mu ta addinin musulunci. Allahu akbar. Wannan yana nuna mana darajar wannan gari mai albarka da kimarsa, da nuna cewa yanda gari ya lalace, duniya ta lalace, to ita fa garin Madina tana nan cike da alkhairi, kuma alkhairi ba zai gushe mata ba. Tunda nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira, nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu, nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mutu. Ba shi kaɗai ba, da manya-manyan sahabban shi Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala an, da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, da sauran manya-manyan sahabbai irin su ashatul mubashiri na biljanna, da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam banda na Khadija, da 'ya'yan shi, da manya-manyan malamai na gari irin su Imamu Malik da makamantansu. Gari ne wanda yake ya haɗa alkhairai mabambanta. Shi isa garin Madina gari ne na imani, kuma nan ne mahbatul wahi, a nan ne maɓuɓɓugan ilimi, nan ne maɓuɓɓugan wahayi. Mafi yawancin hadisan da zaka ji an ce Annabi ya ce kaza, a Madina ya faɗa. Mafi yawancin surori da ayoyi zaka ji wasu ayoyin da wasu surorin a garin Madina suka sauka. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya fidda shi a cikin Sahih al-Bukhari, nan hadisi na 1777. Allah ta'ala ka datar da mu. To kamar yadda gari ne na imani, gari ne na alkhairi, gari ne na musulunci, to wannan garin yana da alfarma. Shi isa ake kiran shi harami. Idan aka ce harami, wato daga haramun ne, wato guri ne wanda yake yana da wata doka saɓanin wasu gurare. Kakan ji an ce khadimul haramaini sharifaini. Shugaban ƙasar Saudi Arabia akan ce mai ma'abocin yi ma harami guda biyu masu alfarma hidima. Wasu haramai ne guda biyu? Shine Makka da Madina. Garin Makka ba dukkan shi ba ne harami, akwai hududul haram, guraren da daga guri kaza zuwa guri kaza nan ake ce ma harami. Zaka idan ka je garin Makka, in ka shigo daga Madina, daga Masjidu Tan'im, Masjidu Aisha, zaka ga signboard, an yi wata alama, an yi wani allo, an yi wani gini, an rubuta bidayatu haddil haram, farkon shigan wato mafaran harami, haka nan wajen fita. To garin Makka ya riga ya yi faɗi, ya bunƙasa, ya cika. Ita Ka'aba tana tsakiyar garin ne. To daga farkon garin akwai mafaran harami zuwa ƙarshe. To haka nan Madina ita ma tana da hududul haram. Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam tilqa'iyya yana cikin harami ne. Masjidu Quba da ainihin Masjidul Qiblatain, Uhud da makamantan wannan. Jami'an musulunci take Madina, tana cikin harami, da akwai saɓani tsakanin malamai. Da haka ina so in nuna mana cewa idan aka ce harami ba wai ana nufin ƙwaryen masallacin ba kawai, a'a, kewaye da masallacin da harami ne. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Anas dan Malik, Allah ƙara yadda gare shi, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa almadinatu haramun min kaza ila kaza. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina harami ne daga guri kaza zuwa wani guri kaza. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci daga ina zuwa ina. Akwai zuwa su guda biyu manya manya, al'ir wa thawr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin dutse kaza da dutse kaza harami ne, farko da ƙarshe. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ladabin garin Madina, ya ce la yuqta'u shajaruha. A garin Madina ba a karya ɗayan itacen garin Madina saboda alfarmar garin. Wala yuhdathu fiha hadathun, ba a ƙirƙiran bidi'a a cikin garin Madina.
Ba a ƙirƙiran saɓan Allah a yi shi a garin Madina. Ba a son zalunci a garin Madina. Malamai sun yi saɓani wajen fassara wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yuhdathu fiha hadathun. Amma dai ma'ana wacce take dunkulalliya ita ce ba a son saɓan Allah a garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdatha hadathan, duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a ya cusa ta a cikin addini a garin Madina, fa alaihi la'anatullah, Annabi ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, wal mala'ikati, tsinuwan mala'ikun Allah sun tabbata a gare shi, wan nasi ajma'ina, kai duka mutane duk tsinuwarsu ta tabbata a gare ga wannan mutumi. Ya Allah ka tsare mu ka kare mu. Shi yasa ƴan uwa musulmi ka ji ka sani Madina ta bambanta daga garinku. Ba daidai ba ne ka saba da zage-zage ka je garin Madina ka ci gaba dai. Ba daidai ba ne ka saba da shan taba ka je garin Madina ka ci gaba dai. Ba daidai ba ne ka saba da kallace-kallace ka je garin Madina ka ci gaba dai. A'a, ita Madina tana da daraja, tana da alfarma, tana da wato kima wanda shari'ar musulunci ta bata. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne, Imam Bukhari ya fidda shi namba hadisi na 1768, Imam Muslim namba hadisi na 1366. Allah ta'ala ka datar da mu. Bayan wannan yan uwa musulmi, garin Madina gari ne mai albarka, gari ne wanda yake komai nashi albarka, abinci albarka, sutura albarka. Shi yasa kakan ga alhazai daidai da abubuwan siya sun fi so su siye shi a garin Madina. Sai kaga ka sai abu a garin Madina, ka je Makka ka siya, wani lokaci duk abubuwan iri ɗaya ne, amma sai ga ka fi jin daɗin na Madina akan na Makka. Abincin ka ci a Madina sai ka ji ka fi jin daɗi, kai daidai da zaman Madina sai ka ga ya fi Makka daɗi. Duk yadda kake ganin Alhaji yana jin shauƙi da daɗi a ce za mu maka, za mu maka, kakan ɗan ji wani yanayi wanda ba haka ka so ba a garin Makka saɓanin garin Madina. Mafi yawanci alhazai sukan kwana 8 a garin Madina, wasu ƙasa da haka, wasu sama da haka, waɗannan kuma su suka fi ƙaranci. Amma mafi yawancin alhazai kwana 8 suke yi, duk da dai ba shari'ar musulunci ba ne ta zo da hadithi ingantacce na cewa lalle a kwana 8. Kaga dama ka kwana 1 a Madina ka yi ziyara ka fita, kaga dama ka yi wata 1. Shi dai ziyarar Madina daman ya kamata mu fahimci cewa shi ziyarar Madina ba shi da alaka da aikin hajji. Da za ka zo aikin hajji ka ƙare ka koma gida baka je Madina ba, hajjin ka yayi, amma wanda ya zo Madina ya fi ka samun lada. To don haka garin Madina tana da wannan alfarma, tana da wannan ainihin daraja. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya mata addu'a ne tintini. Shi yasa kaka ana jin daɗin garin Madina. Ta yaya muka gane Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi ma garin Madina addu'a? Hadithi ne ingantacce wanda al-Imam Abu Huraira, Sayyidina Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lalle mutane sun kasance idan suka samu amfanin gona, aka yi noma, 'ya'yan itatuwa suka fito, aka tsinki, aka girbe abin amfanin gona, to tashin farko ja'u bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai su kawo amfanin gonan, 'ya'yan itatuwan, sai su kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa idza akhadahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi da ya anshi amfanin gona, 'ya'yan itatuwa wanda aka dasa su a garin Madina, aka fito da su suka yi 'ya'ya, qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai addu'a ya ce: Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka wa inni abduka wa nabiyuka wa innahu da'aka limakkata wa inni ad'uka lil Madinati bimithli ma da'aka limakkata wa mithlihi ma'a. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan aka kawo mishi 'ya'yan itatuwan garin Madina, sai manzo Allah ya ce: Allahumma barik lana fi thamarina, ya Allah ka sa albarka, ka sa mana albarka a cikin 'ya'yan itatuwan mu na garin Madina. Wa barik lana fi madinatina, ya Allah kai garin Madina nan gaba ɗaya ka sa mishi albarka. Wa barik lana fi sa'ina, ya Allah ka sa mana albarka a mudin abin awon mu, kilan mu, ya Allah ka sa mishi albarka, wato sa'inmu. Wa barik lana fi muddina, kuma ya Allah ka sa mana albarka a cikin mudinmu. Da haka mun san akwai sa'i, akwai mudu, wanda ake ce mai mudin nabi. Duka abubuwa ne na awo.
Alal misali, mu a gida akwai tiya, akwai mudu ko makamantan irin waɗannan. To abubuwan awon mu, shin sa'i ne ko mudu? To ya Allah, ka sa mana albarka a cikin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa: Allahumma, ya Allah, inna Ibrahim abduka wa khaliluka wa nabiyuka. Lalle Annabi Ibrahim bawanka ne, kuma maji daɗinka ne, kuma annabinka ne. Annabi Ibrahim yana da waɗannan daraja guda uku: gashi bawan Allah, gashi maji daɗin Allah, sannan kuma annabin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa inni abduka wa nabiyuka, kuma lalle ni ma bawanka ne kuma annabinka ne. To kaga Annabi Ibrahim an ambace shi daraja uku: gashi annabi, gashi bawa, sa'an nan kuma gashi maji daɗi. Amma shi manzo sallallahu alaihi wa sallam a nan sai ya ce shi bawan Allah ne kuma annabin Allah ne. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu koyo ta ɗabi'a kyakkyawa na girmama na gaba. Annabi Ibrahim bai fi Annabi sallallahu alaihi wa sallam daraja ba. Manzo Allah ya fi Annabi Ibrahim daraja, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama Annabi Ibrahim kasancewan shi salaf, ya gabace shi. Da haka kullum idan akwai wanda ya gabace ka, to ka daga darajar shi, ka bayyana darajar shi. Bayyana darajar shi bai rufe taka darajar. Duk da shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama khalil ne, shi ma maji daɗin Allah ne, kamar yadda ya faɗa yake cewa: inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila, walau kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Ababakrin khalila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah ya riƙe ni a matsayin maji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi. Kai ni ma da zan riƙi wani a matsayin maji daɗi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da na riƙe Sayyidina Abubakar a matsayin maji daɗi. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, Annabi shi ma maji daɗin Allah ne. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya Allah, lalle Annabi Ibrahim bawanka ne, maji daɗinka ne, kuma annabinka ne. Ni ma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ma bawanka ne kuma annabinka ne. To me ya faru? Manzo Allah ya ce: wa innahu da'aka limakkata. Lallai Annabi Ibrahim ya roƙe ka, ya yi ma Makka addu'a. Kowa ya sani Annabi Ibrahim ya yi addu'o'i daban-daban garin Makka. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhi warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama, alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibri Isma'ila wa Ishaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ya yi ma Makka addu'a daban-daban, yana cewa warzuqhum min ath-thamarati, ya Allah ka azurta garin Makka da 'ya'yan itatuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim ya yi ma garin Makka addu'a mabambanta, zuciyar kowane musulmi ta karkato ta dawo garin Makka, kowa yana son garin Makka albarkar addu'ar Annabi Ibrahim. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ɗaga darajar garin Makka. Makka ta sami kima da daraja saboda albarkar addu'o'in Annabi Ibrahim alaihi salatu wa taslim. To irin waɗannan addu'o'i da Annabi Ibrahim ya yi garin Makka, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya Allah, lalle bawanka Annabi Ibrahim ya yi garin Makka addu'o'i, to wa inni ad'uka lil madinati, ya Allah ni ma ina maka addu'a, ina roƙonka, ina ma Madina addu'a, ina roƙa ma Madina wata alfarma. Wace iri? Bi mithli ma da aka li makkata, kwatankwacin duk alkhairin da Annabi Ibrahim ya roƙan ma garin Makka, to ya Allah ka ba garin Madina wannan alkhairi. Wa mithlihi ma'ahu. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk alkhairin da Annabi Ibrahim ya roƙan ma garin Makka ka ba garin Makka, to ni ma ina roƙon Madina Allah ka bata wannan. Ba wannan kaɗai ba, ka ninka mata sau biyu. Allahu akbar. Ashe wannan shine sirrin da isa kuke ganin kun fi jin daɗin zaman garin Madina. Duk yadda ka ƙosa ka zo garin Makka, da ka je Madina sai ka fi jin daɗi. Da ka je Madina kai zauna, ka kwana biyu, ka sha Zamzam, ka yi sallah, ka je Rauda, ka je Quba, ka je Uhudu, ka kwana biyu a Madina. In ka je Makka kana shauƙi kai umara, sai ka ji kana jin wani irin yanayi saɓanin zaman Madina. Hakanan kuma idan ka je Makka baka zo Madina ba, aka yi ibada, aka yi Arfa, ka ƙosa, za ga alhazai duk an ƙosa a koma gida, an ƙosa a koma gida, guziri ya yanke, abubuwa sun fara ja da baya, an fara shauƙin iyali da 'ya'ya da sauransu, sai a ce to ku zo mu tafi Madina. Ana zuwa Madina sai kan mutum kuma duk ya manta da gajiya da wahala da duk wani abu da yake damun shi, sai ga ya manta shi. Saboda me? Albarka addu'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wannan shine sirrin da isa garin Madina take daɗi. Wani hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim ya fi da shi namba hadisi na 1373. Allah ka datar da mu. Allahu akbar. Yan uwa musulmi, garin Madina yana da albarka, kuma gari ne wanda ba wai shi garin ba, mutanen garin ma suna da alfarma, suna da daraja. Cutar da su da saba musu yana da bambanci da cutar da wasu mutane waɗanda yake ba mutanen garin Madina ba. Shi dai cutarwa gaba ɗaya haramun ne, mutanen Madina ko ba mutanen Madina ba, musulmai ko kafirai, kowa ma haramun ne ka cutar da shi. Amma cutar da mutanen Madina ya fi muni kuma ya fi hatsari. Ina ganin gabanin mu yi bayani game da abin da ya shafi darajar mutanen garin Madina, bari mu dan bari a ɗan numfasa, za mu je hutun rabin lokaci kaɗan mu dawo. Da fatan a kasance tare da mu. Allah ta'ala nake roƙo ya haɗa ni da ku a Madina, birnin manzo.